Su kansu 'yan Ƙur'ani zalla suna yin salloli ne irin wanda mu muke yi, waɗanda wannan sallar ita kanta in dai ba a cikin hadisi ba ba za ta yiwu ba. Amma bari nuna mutane shaida a bidiyo yadda Masussuka yake sallah irin wacce al'ummar musulmi suke, wacce suka samo ta a hadisi domin
Shi ne liman kuma. To.
To jama'a, wannan bidiyon da muka saka a Masussuka ne da kanshi yake gabatar da wannan sallar kamar yadda kuka gani.
Kuma yake
Zai kabbara harama, zai yi ruku'u, zai ɗago daga ruku'u, zai yi sujada, zai ɗago daga sujada, duka dai abubuwa da dama dai waɗanda a misali a cikin Alƙur'ani mai girma babu inda za ka gansu sai dai a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda suka ce su iya Ƙur'ani kawai suke bauta ma Allah da shi, to ga wata sallah yana yi kwatankwacin wacce ake samun abubuwan da yake aikata duka a cikin hadisai ake samun su. Idan an buɗe namban kira, insha Allah, idan da kwai ɗaya daga cikin mabiya Alƙur'ani zalla ko shi kanshi ma Masussukan, idan yana tare da wannan program ɗin, zai iya shigowa ya ma mutane ƙarin bayani tun daga malam yana
Farko dai ambatar salloli guda biyar a dunkule kafin mu zo, shin ya zo a hadisi ko bai zo ba? Ka fahimce ni? Yanzu mu ɗauki ga hadisi cikin littafin al'imamu Muslim ko Bukhari da ya kawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato ya tabbata kamar yadda za mu kawo hadisin Musi'is Sala. Muna sane da cewa Ƙur'ani ya zo ya faɗi cewa a Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya zamanto ɗabi'ar mutanen ƙauye daban da ita in birni daban. Hadisi ya tabbata cikin littafin al-Imam Muslim wanda yake nan kusa-kusa, shine hadisi na 12. Hadisin Anas cewa kunna nuhina an nas'ala Rasulullahi an shay'in. An hana mu tambayar wasu annabi wasu ababe, dan Allah ya ce la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ka ku tambayi abubuwan da in aka faɗa muku ranku zai ɓaci. Sai ya ce fa kana yu'jibuna an yaji ar-rajulu min ahli al-badiya al-aqilu. To yana burge mu a ce balarabe ya zo daga ƙauye mai hankali wanda zai iya wa annabi tambayoyin da mu muna jin nauyi ba za mu iya wa annabi ba. Yace wa nahnu nasma'u, alhali muna saurare. Fada'a rajulun min ahli al-badiya, sai wani mutum ya zo daga mutanen ƙauye. Fa qala, sai ya ce ya Muhammad, ya Muhammad, atana rasuluka, dan saƙonka ya zo mana. Fa za'ama lana annaka tazumu anna Allah arsalaka, sai ya faɗa mana cewa kana cewa Allah ya aiko ka. Domin za'ama tana zuwa da ma'anar rayawa, kuma rayawa shine da ma'anan ƙala. Dan wasu ba su ma gane me ma'anan za'ama ba. Za'ama ma'anarta shine ƙala. Allah ya ce za'ama alladhina kafaru allan yub'asu, qul bala wa rabbi latub'asunna. Qala, sai ya ce sadaka, dan saƙon da na aika muku yayi gaskiya. Qala, sai ya ce faman khalaqa as-sama'a, wa ya halicci sama? Ya tambayi annabi. Qala, sai manzon Allah ya ce Allahu, Allah shi ya halicci sama. Qala, sai ya ce to faman khalaqa al-arda, wa ya halicci ƙasa? Qala, sai manzon Allah ya ce masa Allahu, Allah ne. Qala, sai ya ce to faman nasaba hadhihi al-jibala wa ja'ala fiha ma ja'ala, wa ya halicci wa'annan duwatsun ya sanya abin da ya sa a ciki? Qala, sai ya ce Allahu, Allah ne. Qala, sai ya ce fa billadhi khalaqa as-samaa wa khalaqa al-arda wa nasaba hadhihi al-jibal Allahu arsalaka? Ina haɗa ka da Allah da ya halicci sammai, ya halicci ƙasa, ya kafa wa'annan duwatsun, Allah ne ya aiko ka?
Qala, sai manzon Allah ya ce na'am, eh, Allah ne ya aiko ni. Sai ya ce to wa za'ama rasuluka anna alaina khamsa salawatin fi yawmin wa layla. Dan saƙon da ka tura ya je garinmu ya zo yana faɗa mana cewa Allah ya wajabta mana akwai sallah biyar a kanmu a wuni da dare. Ƙala, sai manzo Allah ya ce sadaka, eh, dan saƙo na gaskiya ya faɗa muku. Ƙala, sai ya ce fa billadhi arsalaka Allahu amaraka bi haza, ina haɗa ka da Allah da ya aiko ka, Allah ne ya umarni ya ce a wa'annan sallolin biyar. Sai ce yanzu kaga Malam Abu Nusaiba, maganan salloli guda biyar mun same su a Qur'ani ko ba a samu ba?
An samu.
To maganan hadisai da annabi yake cewa sahabbai ku yi sallah kaza, ku yi sallah kaza, an samu ba za su kirgu ba. Yanzu hadisi na musi'us sala, wanda wannan hadisin sananne ne a gurin dukkan ɗaliban karatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune sai ga wani mutum ya shigo masallaci, wanda hadisin ya zo cikin babubbuka da yawa, hadisin Abu Huraira, in ka ɗauki Bukhari hadisi na 757, cewa anna Rasulullahi dakhala al-masjid fadakala rajulun. Manzo Allah ya shigo masallaci sai ga wani mutum ya shigo, fa salla, sai ya salla, fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallama faradda alaihi. Kaga da ya shigo yana sallah, annabi yana kallon shi har ya gama sallah. Da ya gama sallah sai ya zo manzon Allah sallama. Wa qala, sai manzon Allah ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Dala nan gurin da ya ce ka koma ka yi sallah dan ba ka yi sallah ba, ba umarni annabi ba shi bai ce ka yi sallah?
Umarni ne.
Umarni ne. Faraja a yusalli kama salla, sai ya koma ya sallah kamar yadda ya farko, annabi na kallon shi. Thumma ja'a, sannan sai ya ƙara zuwa yi ma annabi sallama. Fa qala, sai manzo Allah ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli salasan. Sai da suka yi haka sau uku, annabi na cewa koma baka yi sallah ba. Sannan ya ce wallazi ba ataka bil haqqi ma uhsinu ghayrahu fa allimni. Na rantsi da Allah da ya aiko ka, abin da ka ga na yi na sallah ba zan iya sama haka ba, koya min yadda ake sallah. Fa qala, sai manzo Allah ya ce idan qumta ila salati, idan ka tashi zaka yi sallah, sai ce fa kabbir, kai kabbara. Thumma qara ma tayassara ma'aka min alqur'ani, sannan ka karanta abin da ya sawwaka na qur'ani. Kaga Fatiha ta shigo ciki, sura ta shigo ciki. Thumma raka, sannan sai kai ruku'u. Kaga nan umarni annabi ke bashi. Hatta tatma'inna raki'an, sai ka natsu a cikin ruku'u. Sun marfa, sannan ka dago, hatta ta'dila qa'iman, sai ka daidaita a tsaye. Sun masjud, sannan sai ka yi sujjada, hatta tatma'inna sajidan, a sujjada sai ka natsu. Sun marfa, sannan ka sake dagowa, hatta tatma'inna jalisan, sai ka natsu. Wa fa'al zalika, tunda ya koya mai kaifiyar raka'a ɗaya ga yadda zaka yi, sai ya ce masa to wa fa'al zalika fi salatika kulliha, to a duk ragowan sallolinka kayan haka. Dala annabi ya koyar da sallah ko bai koyar ba?
Ya koyar da shi yadda ake sallah cikakkiya ƙwarai da gaske.
Yadda ake sallah. To yanzu maganan abin da suke jayayya a kansa shine abin da ya shafi adadin me?
Raka'o'i.
Adadin rako'i ko?
Ƙwarai kuwa.
Shine abin da suke maganan cewa a kawo musu. A kawo musu adadin rako'i. In ka kalli, zan kawo hadisin ma da ya dunkule su lokaci ɗaya. Tunda annabi a can gurin ya ce sallu, ku yi sallah. Ya ce wa ɗaiɗaikunsu, ya ga wani ya yi sallah bai ma iya ba, ya ce salli, je kai sallah, wannan sallah taka bace ba. Lala an ba da kiki kida huɗu, waye zai ce wai yana neman a kawo min inda annabi ya ce a yi sallah? Ga hadisi cikin Abu Dawuda, mu ɗauki na farko, babu mun fatatku mata ya qadi ba, wanda ke sallah ta kubuce mai yaushe zai biya. Hadisi mai lamba ta 1266. Hadisin Qais bin Amr yake cewa ra'a Rasulullahi rajulan yusalli ba'da raka'ataini. Annabi ya ga wani mutum ya yi sallah ko yana sallah bayan raka'a biyu. Faqala, sai manzo Allah ya ce salatu subh raka'atani. An gama sallar asuba sai annabi ya sake ganin shi yana sallah. Ka gane Malam Abu Nusaiba? Malam Abu Nusaiba?
Malam Abu Nusaiba.
Ina tare da Sheikh.
Hadisin Qais bin Amr, manzon Allah ya ga wani mutum ya sake yin sallah raka'a biyu bayan an sallama sallar asuba. Sai manzon Allah ya ce masa salatu subuhi raka'atani.
Na'am.
Sallar asuba fa da ake raka'a biyu ne.
Na'am.
Faqala ar-rajul, sai mutumin ya ce, inni lam akun sallaitu ar-raka'atayn allatayn qablahuma. Sallah raka'a biyu da ake raka'atul fajr ba ana yin su ba ne gabanin sallar asuba? Ban yi su ba ne kafin ayi sallar asuba, fa sallaituhum al'ana.
Ana yin su.
Shi yasa nake yin su bayan an gama sallar asuba. Fa sakata Rasulullahi. Da wannan ne aka fahimci cewa mutumin da ya ɗauki yin salatul raka'atul fajr kullun zai yi, yana zuwa an tada sallah bayan sallar asuba yana iya tashi nan take yi. Amma me nake so in ce a wannan hadisin? Shin a wannan hadisin annabi bai nassanta ba, bai tabbatar da cewa sallar asuba raka'a nawa ba ne?
Na'am.
Raka'a biyu.
Ya faɗi.
Raka'a biyu. Gashi ya ce salatu subhi, sallar asuba raka'ata ne, raka'a biyu ne.
Ƙwarai
A wannan hadisin annabi ya ambaci sallar asuba da sunanta raka'a biyu ko bai ambata ba?
Ya ambata.
Ya ambace ta kuma ya ambaci raka'o'inta.
Ya an ci ambaci raka'o'inta. Yanzu a hadisi mun samu sallar asuba raka'a biyu ko ba mu samu ba?
Na'am. Mun samu daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mun samu daga bakin annabi. Mu sake tafiya adadin raka'o'in sallar azhar da la'asar, hadisi cikin littafin Sunan al-Sughra ta al-Imam an-Nasa'i.
Na'am.
Babu adadin salatul asr fil hadri, babin da ke magana adadin sallar la'asar ko azhar, wato a sallar la'asar a gida. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri yake cewa kana Rasulullahi yaqumu fi zuhri. Annabi yakan miƙe. Kaga wannan ba wai maganan umarni ba ya ce ayi. A'a, tunda Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Dama sallar tunda Allah ya ce ayi, yanzu wa za a jira yayi sallar a koya daga gurinsa? Shine Annabi Muhammad ko? Tare da haka kuma yayi umarni a hadisai da wa yana cewa sallu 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 sallu, ku yi sallah, ku yi sallah, ku yi sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai sai wani ya ce wai bai ga inda aka ce ayi mai ba? Eh? An fahimta ai. To sai ya ce ya qumu fi zuhur, yakan miƙe a sallar azhar fi raka'atayn al-ulayayn, a raka'a guda biyu na farko.
Na'am.
Fi kulli raka'atin qadar qira'ati 30 aya, wa fil ukhrayn fi kulli raka'atin qadar 15 aya. Wa kana yaqumu fil asr fi raka'atayn al-ulatayn fi kulli raka'atin qadar 5 qira'ati 15 aya, wa fil ukhraytayn qadar. Kaga hadisin sai ya nuna cewa a sallan azhar in annabi ya raka'a guda biyu sai ya tashi ya miƙe, sannan ya sake kawo raka'a guda nawa?
Na'am.
Biyu, sai ya miƙe.
Na'am.
Wannan sai ya nuna mana sallan azhar da sallan la'asar raka'a nawa ne?
Raka'a huɗu.
Raka'a huɗu ne. To sannan sai sallar magariba. Al-Imam Ibn Hibban ya kawo zikiru zajar an yi utar al-mar'u bi salasin, ambatan mutum wato a tsawatar da shi akan ya wuturi da raka'a uku. Hadisin Abu Huraira annahu qala, annabi ya ce la tutir bi salasin, kada kai wuturi da uku, utir bi khamsin, kai wuturi da biyar, aw bi sab'in ko bakwai. Wala tashabbahu bi salati maghribi, sai annabi ya ce kar ku kamanta wuturinku yayi daidai da sallar magariba. Da wannan sai aka fahimci cewa sallar magariba raka'a nawa ne?
Raka'a uku ne.
Raka'a uku, tunda an ce kada ku yi wuturi da uku, ku yi da biyar ko bakwai.
Na'am.
Kar ku kamanta sallar wuturi in za ku yi shi da sallar magariba, saboda sallar magariba raka'a nawa ne? Raka'a uku. Sannan a cikin al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim haka ya faɗa da Asalmatu bin al-Aqu yake cewa kana annabi sallal maghriba sa'atan taghrubu shamsu idza gaba hajibuha. Kaga sai ya faɗi cewa annabi yana sallar magariba. To sannan kuma da hadisin Abu Huraira dai da ya zo cikin al-Mustadrak na al-Imam Hakim cewa na makantan la tutiru bi thalathin tashabbahu bi salati al-maghribi walakin utiru bi khamsin aw bi sab'in aw bi tis'in aw bi 11 raka'a. Kaga sai ya ambaci cakakku yi me wutiri da raka'a uku, kakku ya zamanto sallar wutiri te kamanceceniya da sallar magariba. Sai ya ce ku yi wutiri da biyar ko bakwai ko tara ko aw 11 raka'a, ko ku yi raka'a 11 wutiri, wanda ya nuna maka cewa sallar magariba raka'a uku ne. To sannan adadin raka'o'in azhar da la'asar da magariba da isha'i, hadisi ƙwaya ɗaya cikin Musnad na al-Imam Ahmad, na Aisha take cewa matar Annabi Muhammad, kana awwal mafturi da ala rasulillahi raka'atani raka'atani.
Farkon sallah raka'a biyu aka shar'anta, illa al-maghriba, sai magariba, fa innaha kanat salasan, sallar magariba tun farkon shari'a uku ce. Thumma atamma Allahu az-zuhra wal asr wal isha'i al-akhira arba'an fil hadari. Sannan sai Allah ya cika wa annabi daga baya da azhar da la'asar da isha'i ta ƙarshe, sai ta ce huɗu ne. Yanzu mun samu cewa magariba nawa?
Uku.
Uku. A cikin hadisi ɗaya.
Magariba uku.
Asuba, wannan asuba magariba uku ne.
Na'am. Na'am.
Ko dama tun can haka take, amma da azhar da la'asar da isha'i dama asuba biyu ne.
Na'am.
Raka'a biyu ake, sai Allah ya sake cikawa annabi sai ya zamanto huɗu. Yanzu kaga muna da maganan cewa wa'annan adadin rako'in duk akwai su a hadisi. In kuma mutum yana so a bashi inda annabi ya ce sallu ne, ayi sallah, su suna da ikon su ɗauko wata aya su haɗa da wata aya, amma kai baka da, annabi bai da ikon ya ɗauko wata aya ya haɗa da wata aya ya ce fassara take.
Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka masu cewa a kawo musu adadin raka'o'i a hadisai, ga inda annabin ya ce a yi sallah gurare ba za su ƙirgu ba, suna nan. Sannan ga kuma guraren da ya faɗa adadin raka'o'in da ake yi na sallah. Eh? Na ƙarshe da zan kawo da maganar cewa fasallu.
Eh, ƙwarai.
Yanzu hadisin Anas bin Malik wanda ya zo cikin Bukhari na 688, cewa ya anna Rasulullahi rakiba farsan fasuri a anhu fajuhisha shiqquhu al-ayman fa salla salatin min as-salawati. Annabi ya hau doki aka samu matsala, da ya zo zai yi sallah cikin sallolin nan guda biyar, wa huwa qa'idun, yana zaune. Fa sallaina wara'ahu qu'udan, sai muka yi sallah a bayan annabi mu muna zaune. Falamman sarafa, lokacin da annabi ya juya, qala, sai ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. An sa liman ne dama ku koyi da shi. Fa idza salla qa'iman, idan liman na sallah a tsaye, to fa sallu qiyaman, kuma ku yi sallah a tsaye. Nan gurin annabi ya ba da umarnin ayi sallah ko bai bayar ba?
Gaskiya.
Ya ba da.
Sai ya ce fa idza raka'a, in yayi ruku'u, farka uku yi ruku'u. Wa idza rafa, in ya dago, farfa uku dago. Wa idza qala sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal hamd. Kaga misalin da na bayar ɗazu, Malam Abu Nusaiba, a cikin sallah, na ce ba zai taɓa yiwa a yi sallah da Ƙur'ani kaɗai ba, ba ta dan yana cikin yaudarar da ake ma wasu musulmin. Sai ya ce ai in mutum ya isa ya karanta hadisi a sallah, ana karanta hadisi a sallah mana. Yanzu sami Allahu liman hamidahu da ake cewa ma musu ce rabbana wa lakal hamdu, Qur'ani ne ko hadisi?
Hadisi ne.
Shi hadisi tilawarsa ne ba a yi irin yadda ake tilawar Qur'ani. Shi yasa muka ce muna da wahayi biyu. Muna da alwahayul maqru, muna da alwahayul matlu. Sai ya ce wa idza salla qa'iman, illiman yana salla a tsaye, fa sallu qiyaman, ku salla a tsaye. Wa idza salla jalisan, in yana salla a zaune, fa sallu julusan ajma'una, ku yi salla a zaune gabaki ɗaya. Yanzu nan gurin fa sallu da suka ce suna neman sai an kawo musu umarni. Da annabi ya ce na farko ya ce a yi sallah ko bai sai a yi ba? Sannan aikin
Ya ce.
Ya ce.
annabi ya nuna adadin raka'o'in da ake ko bai nuna ba?
Ya nuna.
Ya nuna. Ƙwarai kuwa.
Sannan ga wanda ya zo gaban annabi ya yi sallah ba daidai ba, annabi ya gyara mai, ya ce je kai sallah dan ba kai sallah ba. Don ba dodewar basira ba, yau mutum zai zo yana cewa wai a nuna mai inda annabi ya ce a yi sallah. A kai kana ce ma mutane su yi sallah yanzu, amma ka ce annabi bai ce a yi sallah ba. Kai kana bayanin adadin raka'o'in sallah har ka ja ayoyi kuma ka ce shi annabi bai taɓa cewa komai akan sallah ba.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan na ɗan taɓa kaɗan ne. Ita kanta sallar da za mu koma akan kan ma'anarta, kalmominta da ta zo da shi a Ƙur'ani, mu ce sai mutum ya yi bayani da Allah ya ce a tsaye da sallah, wata sallar ma ake nufi. Shi yasa kaga ai suke da mugun saɓani akan sallar jana'iza. Tunda shi kawai abin da Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan.
Saboda ƙwarai kuwa.
Kada kai sallah ga ɗaya daga cikin su, ga kuma khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alaihim. To can gurin Allah ya ce wa salli alaihim, nan ya ce wala tusalli alaihim. Ya za mu gane wancan wa salli alaihim kai musu addu'a ne, ya za mu gane wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wata sallah ce da kaifiyar ya babbanta da wancan wa salli alaihim? Wa salli alaihim wancan sallah ne, wala tusalli alaihim nan ma kakkai musu sallah shi ma sallah ne.
Ƙwarai kuwa.